Ya ne? Madami hakin tashi kenan.
Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa.
Madami, me ke faruwa? Madami, ki tsaya mana kinga, madam, madami. Wai lafiya kuwa na ga kina wani abu? Madami, ke nake wa magana fa.
Ta an ce sanso man hauka tsadda yau da haka da haka dai Allah zai farraka mu ku har abada. Abin da sake ko yanzu raina fes.
Ke, ke. Ke, wai me yake damun ki ne? Me haka? Me hakan da yake yi to?
Ba komai. To, na ga yan gwal ɗin ne bata damu da kai ba shine dai.
Ke.
Na'am, kira na kake yi?
kika ce? Me kika ce?
Ranka ya daɗe cewa.
Wallahi tallahi. Yau sai kun gane ba ku da wayo a cikin gidan nan. Da ni kuke zancen wallahi.
Biliya!
Wa?
Wai Biliya ba magana nake ma ba, zo ka buɗe mana ƙofa mana.
Biliyan da ka sani, yanzu biliyan yanzu ina yafi ƙarfin buɗe ƙofa.
Kuma tsaya kana biya wa ɗan wahala. Kuma tsaya.
Kai magaji. Yaya ne?
Allah ne ka mana ci gaba da sauƙin rayuwa. Wannan dalilin ya samu ga ya dace a ce mun dan shirya wata ƙwarya-ƙwaryar dina ta musamman.
Wannan wace irin rayuwa ce, magaji?
Hajjaji, ke ma lokacin da kika yi bikin yaran ki ai jiji aka ɗauko wannan ɗan kawai taɓa.
Wannan ɗan taɓawa ne.
Yauwa Hajiya Biba, gurin ki na zo, kuma na san cewa kin san abin da ke tafe da ni. Ko baki sani ba, yanzu za ki sani.
Abubuwan da za su kaki wurina suna da yawa. Kin san ni mace ce ta jama'a.
Ina son ki rabu da mijina. Ki daina mishi barazana saboda cikan muradinki.
In kuma na kifa?
Za ki ga abin da zan yi.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Babu abin da kika isa ki min hairana. Inda na san Imrana mijinki ne tun da wuri, wallahi da abin da zan masa ma da ya fi haka. Don haka ki bi a hankali.
Me kike buƙata ne, Hajiya Biba?
A da dai Imrana nake buƙata, amma a yanzu har da kuntata miki ma nake da buƙata a rayuwata.
To Hajiya, ina so in gaya miki. Idan yaro ya yi wasa da wuta, har ya sake ya taɓa, to za a ce ganganci ne. Idan babba ne ya taɓa wuta, to za a ce yana sani. Amma zan baki mamaki. Sai na yanke duk wani hannu da zai taɓa mutuncina ko namijina.
Yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Mu zuba mu gani.
Muje.
Maimuna, za ki iya kashe mutum.
Tsaf wallahi tallahi. Tsaf zan yi kisa.
Yanzu za ki iya kashe ni?
Kwarai kuwa, gara ka mutu ma kowa ya huta.
Ok to Alhaji, amma dai Imran din ba zai dawo gida da wuri ba saboda zai ɗan raka ni wani guri ne.
Su ne.
Suna ne! Me muka yi?
Hafsa, su ne.
Wallahi wallahi.
Wallahi ko kashe ta.
Wallahi ba mu kashe ta ba, muka zane ta.
Har abada ko ina aka je da ni.
Me kake jira baka zo cibiyar sassauci ka karɓi magani ba, alhalin kana fama da cuta a jikinka? Shin kai ma kana fama da matsalar sanyi? Idan kana fama da matsalar sanyi, kada ka yi wasa, kada ka ɗauke shi a matsayin ƙaramin cuta. Sanyi ba ƙaramin cuta ba ne, babban cuta ne a jikin ɗan adam, musamman idan ka aikata masturbation, ma'ana istimna'i. Idan ya haɗu da sanyi, yana haifar da illolin da za ka yi ta amfani da magungunan sanyi ka ga ba su yi maka aiki. Sanyi yana sa ƙanƙantar al'aura, yana sa saurin inzali, yana sa fitar farin ruwa, yana sa yamutsewar fata. Idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa.
Amma idan muka haɗa maka full treatment na sanyi da kuma na masturbation, masturbation and infection kenan. Idan muka haɗa maka shi full treatment, ka yi amfani da shi, za ka rabu da duk matsalolin da sanyi ya haifar maka. Za ka samu jin daɗi gurin yin mu'amala da iyali, sa'annan za ka samu lafiya a maranka da dukkanin jikinka baki ɗaya. Iyayenmu mata su ma yana haifar musu da matsaloli kamar haka: fitar farin ruwa, duk matsala in dai sanyi ne sila a jikin 'ya mace, to idan muka haɗa miki magani za ki rabu da shi. Muna haɗa shi ne full treatment a cibiyarmu ta Sassauci, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3. Cibiyar Sassauci muna da maganin hawan jini da kuma sikila, sa'annan muna da maganin hanta ingantacce. Muna da maganin ciwon shuga ingantacce. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ulcer. Duk ƙarfin da ulcer ya yi a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da ita bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar basir. Basir yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Duk ƙarfin da basir ya yi maka a jiki, ko da a ce ya yi tsiro ko yana fitar jini, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Akwai masu fama da matsalar hawan jini, shi ma muna da ingantaccen magani. Idan muka haɗa maka magani na hawan jini ana rabuwa da shi bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ciwon hanta. Dukkanin ƙarfin da ciwon hanta ya a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Insha Allah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku ingantattun magunguna za a rabu da duk matsaloli irin waɗannan insha Allah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. A Najeriya muna da ofis a Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan a ƙasashenmu na ƙetare muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiyya da kuma ƙasar Benin. Sa'an nan duk ƙasar da kake ko garin da kake, muddin bamu da ofis, za mu tura maka saƙonmu ta mota ko ta jirgi insha Allah. Cibiyar Sassauci muna godiya da yadda al'umma suke amfani da magungunanmu suke samun waraka akan matsalolinsu.